Wai Alkurani ya sahaban suka shigo musulunci. Abin da yasa na ce, abin da yasa na ce, abin da na sa na ce dole ne ya da akwai sahabbai.
Malam Fuad, Malam Fuad,
Allah ya faɗi cikin Qur'ani wai sun yarda da shi kuma ya yarda da su. Da wa Allah ke magana wuri?
Ya yarda da su.
Ka gani?
Yawwa. Akwai sahabbai kuma musulmi ne.
Malam Fuad, Kai da kanka da muka taho, in kai mun tambaya, in na haɗo da wani abu zan ba da amsa, sai ka ce a'a.
Musulmi ne, kowa ya yarda
In tsaya mu fito da abin ɗaya bayan ɗaya, kuma haka ne haƙuri na bika. Kaga mutumin nan da ya shigo shi ya fara tambaya, ba ni ne mata tambaya ba.
Na'am.
Kuma na ba da amsa daidai gwargwadon fahimta ta duka, ya ce a'a. Na ce to, na tambaye shi, shi ya ake yi a nasa? Ya ce annabi ne ya ce in mutum ya zo zai musulunta ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na ce wa ya gaya wa annabi ya faɗa ka? Ya ce Allah ne. Na ce to a ina Allah ya faɗa? Tun ɗazu fa a nan muke, amma zai ɗauke mu da kasabai ma zai kai mu azumi, daga azumi ma zai kai mu zakka, haka za mu yi ta yawo ba mu fahimci komai ba. Ni kuma ina kallon girman ƙaryar da yawa annabi da Allah ta fi girma mu warware ta fiye da duk abin da za mu faɗa. Yanzu yawa Allah ƙarya, yawa annabi ƙarya, ya gaya wa duniya ya tuba da Allah. Allah na tuba, annabi Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, ƙarya ne, na tuba. Sai mu tafi duk inda za mu. Amma kai wa Allah ƙarya ban ga girman.
Amma ina so a maganan da ya tambaye ka, shin an yi sahabbai ko ba yi sahabbai ba, me yasa kake baka ba da amsa?
Malam Fuad, ai Allah ga mana wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bil ihsan radiyallahu anhu wa radwan. Allah gaya mana cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufar. Ai manzo Allah yana da sahabbai wayanda suka zauna da shi, wallazina ma'ahu, amma ba wannan maganar muke ba. Maganar da muke ya
Wai inda yana da sahabbai, sahabban na at one point ba musulmai ba ne, ko ba haka ba? Sai suka zo suka zama musulmai. Ta wani anya suka bi suka musulunta?
Su suwa ne?
Su sahabban.
Imani suka yi da annabi. Ai shine abin da na faɗa tun farko, imani suka yi.
Amma Imanin nan suna zuwa suna zuwa wurin manzo Allah ne su zo su declare ne, ko suna zama ɗaki kawai ne su declare?
Su ne wannan sharaɗin. Malam Fuad.
Kibla FM.
Ai Malam Fuad.
Abin da sani ke tambanka yanzu ga inda manzo Allah bai san kaman wani kaman Abu Lahab ya declare ba, ya fito ɗaki kawai zata kaman ya yi imani.
Ai, akwai waɗanda suke
Ashe dole she ya buɗe bakin shi ya faɗi kuma ya yi imani, manzo Allah ya shaida.
Malam Fuad.
Ko ba haka bane? Na'am.
Ke kana ji na?
Ina ji.
Ai Allah ya gaya mana iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina likazib. Ai dan ka zo ka ce kai imani ba shine ba. Gashi fa iza ja Allah ce iza ja'akal munafiquna, wasu ne daga cikin mutanen suke zuwa su ce da annabi qalu nashhadu, su ce sun shaida innaka la rasulullah, kai annabi ne. Kuma wallahu ya alamu, Allah ya sani innaka la rasulu, kai annabin Allah ne, amma wallahu Allah ya shahadu, ya shaida innal munafiqina likazubu, su munafikai ne, ƙarya suke da suka zo suka ce la ilaha illallah, wannan maƙaryata ne. Dan haka mu abin da muka ɗauka imani ne, ko baka ga annabi ba yanzu da kai imani da annabi, kai yanzu zuwa kai kace da annabi ka shaida babu, zuwa kai kace da annabi kai imani da shi.
Kaga a maganan a san shi Sheikh Hujjatul Bayanin nan yana so ya make sense sosai. Abin da yasa na ce yana make sense, kaga muka duba Fir'auna, da Fir'auna ke cikin ruwan nan, ya ƙarshen shi me ya ƙoƙari ya fada ko me ya faɗi?
Eh to ai Allah ne ya ce masa al'ana, sai yanzu, da wannan da kaga da baka yi imanin ba, sai yanzu da kaga ka halaka ka sha wuya kaga za ka mutu sannan kai imani.
Me ya faɗi? Me shi Fir'auna me ya faɗi lokacin da yake so ya declare faith? Me ya faɗi?
Ya yi imani ne, amantu bi rabbil bani isra'ila, ya imani ne da ubangijin da annabi Musa ya imani da shi, shine Allah.
Ashe bi ma'ana shi kake kalmar da kake faɗi watan nan ka musulunta kenan.
To ai
Salamu alaikum. Mara MB ya samu matsalar network, ya sake kira. Nan Kibla FM ba zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba, kaya ya sauke ka. Domin abin da ya sa na ce maganan Sheikh Hujjatul Bayan yana make sense. Hankali na doka kaman kana fada kalima ne. She shi mai ce a'a, ba ka fada wani kalima. To abin nan ya ban mamaki ƙwarai, domin ka ce ba a fada kalima, Sai na kawo shi wurin Fir'auna. Ga Fir'auna nan yana ƙoƙari ya fada wani kalima. Inda ba ka fada wani kalima sannan ka fita cikin state of kafurci ka zo musulunci, me Fir'auna ma yake ƙoƙarin fada, me ya faɗi? Kaga wurin nan Kur'ani ne o. In ka ce nan wanda Sheikh Hujjatul Bayanin bai fito karara ba, wannan fa wannan gaga shi na cin Kur'ani karara. Ka gani nan karara ne. Yasa Sheikh MB ya zo amsa question nan, domin ya ce gashi ya declare. Shi yasa ya kamata ya zo, muna jiran shi ya zo mu gama wannan shirin ga insha Allah on Qibla FM. Sunana Fuadu Umar, website mu shine qiblafm.com. Nan Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba a kiran mu gaya. Gonan Fuadu Umar ba shigowa shi an sa takalmin ƙarfi, in ba haka ba kaya ya sauke ka, kaya ya sauke ka. Wannan gaskiya ne, duniya kowa sani. Yasa muna fata Shaika MB shi kuma yi ƙoƙari ya shigo ya zo ya ansa wannan questions nan insha Allah. Domin da baka fada wani kalima tashi nan nan fawo Firawuna na shi ma yana fada, shi kuma ma yana fada. Kun gani, kun gani nan ma kayan kamar shi ba ce wannan nan baka ka shigo musulunci na shi ka declare wannan wato kaliman faith nan. Ga Qur'ani Fir'auna ma shi mana masa wai faɗi. Abin nan gaskiya kamata zo a ibada wannan 'yan sandan. Ga wani kira na shigowa ma kan namban yan kiran. Muna son to bari mu je mu ji dai mai shi tukuna. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Sunana Abdallah daga Bauchi nake.
To Malam Abdullah, mun lose ya sunan shi Sheikh MB, amma ka yi tambaya zai ji ya shigo shi ya yi bayani. In kuma Sheikh Hujjatul bayani ne shi kuma muna fata ya zo. Na'am.
Kana ji na Mustapha?
Na'am, muna jin ka.
Yawa. A farko ɗazu ka yi masa tambaya akan zakka, sai na ji ya ce mutum ya samu 100,000 zai iya ba da 10,000. In ya sake samun wata 100,000 ma zai iya ba da 10,000.
Na'am.
Misali kamar yana gwada gwargwadon imaninka ba a iyakance ba. Zai iya kawo mana wata aya da ta gwada hakan cewar ba a iyakancen ba, kawai abin da mutum ya ga dama ne zai bayar. Akwai aya da ta faɗi haka? Shine tambayar da nake so na masa ta biyu. Ta farko.
Tambaya mai kyau. Eh, ya zo ya yi
Yawa, tambaya ta biyu, kana ji Mustapha?
Na'am.
Duka muna yi ne don a fahimci addini.
Gaskiya ne.
Yawa, duk abin da zai zamo wasa bai kamata a sa shi a addini ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ma da ya ce bai halicci sammai da ƙasai don wasa ba. Da kai masa tambayan ya kamata ya gaya maka wace shekara aka saukar da Ƙur'ani. Sai ya ce maka Allah bai faɗa ba a Ƙur'ani. To, ya za a yi kuma ga aya a Ƙur'ani ta ce, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila, sai Allah ya ce li ta'lamu, dan kusan adada sinina, adadin shekaru. Adadin shekaru ana magana akan shi wannan addinin kusan wani shekara ne. Li ta'lamu adada sinina. Kaga Qur'ani ya yi nuni cewar ya kamata a san wace shekara addinin ya zo. Shine malamai a littafi za su ce maka an haifi annabi a shekarar giwaye. Shine in ka ɗauko lissafi shine zai baka shekarar da aka haifi manzon Allah lokacin da aka yi wannan yaƙi da aka saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shine ake mata inkiya da shekarar giwaye.
Ga malam ya zo ya dawo, muna tare da shi. Malam MB, ana tare jin mu?
Yawa, Fuad, ina jin ka yanzu.
Masha Allah, Malam MB.
Na ce da zu na ce ka ganga cikin Qur'ani ma Fir'auna ma ai ya san kalma, shi ma ya san kalman da ya kamata ya faɗi sannan ya bar wato kafirci ne shigo musulunci. Kaga wannan kuma Qur'ani ya nuna ko bai kuma kace ya fada. Ashe nan kenan ana akwai kalmar da kake fada sannan ka shigo musulunci kenan, ko ba haka ba?
Abin da ke faruwa, Malam Fuad.
Na'am.
In dai ka ce sai an furta wannan, ni ina so in nuna maka furta wannan kalmar in dai baka yi imani ko ka yi aiki ba, to ba zai amfani ka ba.
Suna tafiya tare, gaskiya ne.
Shi ne na ce maka Fir'auna ma ai ya furta, to bai kamata a ce an samu matsala ba. Domin Allah ya gaya mana lokacin da aka zo halakarwa, lokacin da ya ga zai nitse, hatta iza adraka hulgaraku qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Kaga ai Fir'auna ya faɗa, ya yi imanin kuma yana cikin musulmi, amma Allah ya kore. Saboda me? Da kalmar ce, to da kawai da ya faɗe ta da shi kenan ya tsira duk iskancin da
Kalman ce, amma bai yi imani cikin zuciyar shi ba, shine abin da ya sa bai
amma ka ji me ya faɗa a kalmar?
Amma kalman da A kalman da ya yi imani Allah Musa nan, la ilaha illallah nan ke.
me ya faɗa? Ba cewa ya yi imani ba.
Ya ce ya yi imani, amma in ka faɗi da bakinka.
To ai ni ma na ce maka ko da wanne yare in ka ce kai imani da Allah, in dai shi Allah kai tsaya ka ji, Malam Fuad.
Amma nan Nan Qur'ani ya nuna karar kamar kana faɗa kalma kenan sannan ka shigo musulunci.
Malam Fuad. A'a, Baka abin da nake magana, Malam Fuad, ka fahimce ni sosai, Malam Fuad. Ma'ana shi musulunci ba sai mutum ya furta wannan kalmar da bakinsa ba, ba wai don babu kalma a Kur'ani ba. Ina so in nuna wa al'ummar duniya cewa shi musulunci yadda ne da aiki. Yanzu nan kwanan nan na gani a Kaduna an kama wani ya yi karɓi kalmar shahada ta kai sau 80 a masallatai, ana ba shi kuɗi. Kwanan nan naga an kama shi, an buga a jarida don a gane shi. Zai je masallacin kuma ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma in ya tafi ya je wani wajen ya ce zai yi imani. Ni abin da nake gaya mutane, ba wai don babu kalmar la ilaha illallah ba a Qur'ani. Ni ina so in gaya maka farko sharaɗi ne kai aiki. Ni ne na kawo ƙayar aifa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. In na zo na ce na imani da Allah, na imani da manzan Allah, na imani da Alkur'ani, to ba sai na faɗa da Larabci ba, in na faɗa da yare na ma Allah ya ansa.
Eh, amma dai Ko da bottom line dai akwai abin da kake fada.
Ka gane, Fuad?
Shine an tabbata ki Qur'ani ya ma nuna in ka ce
Shine Qur'anin, duk waɗannan kalmomin Qur'anin ne ya kawo su ai.
Eh, ce da su da kace babu
Hatta wannan ayar da wannan la'ila, a ina ka samu la'ila illallah ba cikin Qur'ani ba?
Eh, isa da su da kace ma shaika sunan shi Hujjatul Bayan kaman bai da shi nan, ka gan kaman akwai shi kenan, kace ba wani kalman da kake fada, kana imani ne kawai. Kaga nan ashe ana fada kenan.
Malam Fuad, ka san
Na'am.
Ai ni ne duka na fara kawo ayoyin, na ce masa wa'annan sun ƙunshi la ilaha illallah. Sai ya ce bai yadda ba saboda shi ba so yake mutane su gane.
A Haka yace shi bai yarda ba.
Ka san da yawa akwai mutanen da su burinsu su kure ka ko burinsu su zo a ce ka gaza, mu kuma ba shi muke kallo ba, mu so muke gaskiyar ta fito.
Gaskiya ta fito.
Yau ina gidan Kamalan Fuad, in na samu gaskiya zan karɓe ta, me asara ta?
Babu wani asara gaskiya.
Babu. To mutane suna shigowa da biyu ne a ransu. Na ga mai bin ɗariƙa ko na ga mai bin izala ko mabiyin Kur'ani, bari in zo in kure shi. Ba wai Allah ne a ransa ya zo, har ga Allah akwai abin da baka gane bai ganar da kai.
Bari mu koma kan line.
To shine abin, to sai ya zo da irin wannan salon. Na ce masa addini gashi Allah ya gaya mana ga yanda za a yi. Duk na kawo ayoyin sai ya bijirce, ce shi a'a, kawai annabi ne ya ce in mutum ya zo zai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na ce to ina Allah ya faɗa haka?
Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Fuad Umar, barka da dare.
Barka ka dai dan uwa, daga na ke kira, ya sunanka?
Eh,
Salihu Suleiman, kuma ina kira daga nan jamhuriyar Najeriya.
To masha Allah, Malam Salihu, akwai wato Shaika MB Qur'ani Zalla yana tare da mu Qibla FM, yana jinka.